Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da mafi ƙarancin albashi na Naira 70,000. Babban Bankin Najeriya CBN ya ƙara kuɗin ruwa daga Naira 26.25 zuwa Naira 26.75. Za kuma ku ji cewa ɗiyar sarkin Dubai ta sanar da sakin mijin da ke aurenta saki uku. Ga labaran kamar yadda suke. A wannan Talatar ne Majalisar Dattawa da ta Wakilai suka yi gaggawar zartar da dokar mafi ƙarancin albashi na ƙasa na shekara ta 2019. Ƙudurin, wanda ya kai matakin karatu na biyu da na uku a zauren majalisun biyu, 'yan mintoci kaɗan bayan miƙa shi da Shugaba Bola Tinubu ya yi, nan take majalisun suka amince da shi. Ana sa ran Shugaba Tinubu zai rattaba hannu akan ƙudurin dokar ba da jimawa ba. Tun da farko dai shugaban ƙasar ya miƙa wa majalisar dokokin ƙasar ƙudurin dokar mafi ƙarancin albashi na ƙasa domin tantancewa da kuma amincewa da shi. Shugaban ƙasar ya rubuta daban-daban ga majalisar dattawa da ta wakilai, inda ya buƙaci a gaggauta nazarin ƙudurin dokar da za ta yi wa dokar ƙarin albashi mafi ƙaranci ta ƙasa ta shekarar 2019 domin ƙara mafi ƙarancin albashin daga Naira 30,000 zuwa Naira 70,000. Shugaban ya kuma buƙaci 'yan majalisar da su rage wa'adin lokaci na duba mafi ƙarancin albashin ma'aikata na ƙasa daga shekaru 5 zuwa shekaru 3 da kuma abubuwan da suka shafe su. Gwamnatin jihar Katsina ta bullo da sabon tsarin ba mata ma'aikatan gwamnati da mazajensu suka rasu hutun watanni 4 da kwanaki 10 domin su yi takaba a jihar. Musulunci dai ya tanadi takaba ga matan da mazajensu suka rasu su zauna gida a killace domin jimamin rasuwar mazajen nasu. Jaridar Punch ta jiyo shugaban ma'aikatan gwamnati a jihar Katsina, Falalu Bawale, na cewa an aike da sanarwa ga dukkanin ma'aikatu, sassa da hukumomin gwamnati da su riƙa ba mata hutun takaba idan mazajensu sun rasu. Hakan dai ya biyo bayan buƙatar da majalisar dokokin jihar ta gabatar na neman a samar da tsarin ba da hutun takaba ga mata ma'aikatan da mazajensu suka rasu, wanda daga bisani sashen zartarwar jihar ya amince da shi. Babban Bankin Najeriya wato CBN ya sanar da ƙarin kuɗin ruwa na interest rate daga Naira 26.25 zuwa Naira 26.75. Gidan talabijin na Channels ya ba da labarin cewa bankin na CBN ya ba da wannan sanarwa ne a daidai lokacin da ake tsaka da hauhawar farashi da kuma matsin rayuwa a Najeriya. Gwamnan babban bankin Mr. Olayemi Cardoso ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa a Abuja. Yanzu haka dai Najeriya na fama da rububin tattalin arzikin da bata taɓa ganin irinsa ba a baya-bayan nan, da waɗansu masana ke ganin kamar cire tallafin man fetur na daga cikin abubuwan da suka jaza shi. Ƙasashe 58 daga cikin ƙasashe 164 na ƙungiyar cinikayya ta duniya wato WTO sun bayyana goyon bayansu ga ƙudurin da ƙungiyar ƙasashen Afirka ke yi na marawa shugabar mai ci Ngozi Okonjo-Iweala baya domin ta yi tazarce a wa'adi na biyu. Ƙasashe 58 na ƙungiyar cinikayya sun bayyana haka a taron ƙolin ƙungiyar ta WTO da aka gudanar a cikin sanarwar da ƙungiyar cinikayyar ta duniya ta fitar. Ngozi Okonjo-Iweala mai kimanin shekaru 70 ta ce ta yi matuƙar godiya da goyon bayan da mambobin ƙungiyar suka bata. Darakta janar ɗin ta ce ta ɗauki kiran da 'yan ƙungiyar suka yi da muhimmanci kuma ta yarda da hakan. Ngozi, shugabar ta WTO ta bakwai, ta fara aiki ne a ranar 1 ga watan Maris na shekarar 2021 na tsawon shekaru 4, wanda zai ƙare a ranar 31 ga Agusta na shekarar 2025. Ta cancanci wa'adi na biyu. Diyar sarkin Dubai da ke haɗaɗɗiyar daular Larabawa, Gimbiya Sheikha Mahra bint Muhammad bin Rashid Al Maktoum, ta saki mijinta a shafinta na Instagram. A cikin wani rubutu da ta wallafa a shafin nata, Gimbiya Mahara ta zargi mijin nata da cin amanarta da waɗansu mata, inda ta sanar da shi cewar ƙarshen aurensu ya zo. Sai dai abin da ya zamarwa mutane bambarakwai shine yadda ita a matsayinta na mace ta yi sakin, wani abu da ya saɓa wa al'adun Larabawa da ma addinin Islama da ke da rinjaye a ƙasar da ke yankin Gabas ta Tsakiya. A rubutun na Gimbiya Mahara ta ce ta yi wa mijin nata saki uku, abin da ya janyo mutane fiye da 52,000 suka bayyana mata ra'ayinsu akan rubutun mutuwar auren.
To da wannan labarin na mata da ta saki mijinta a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, labaran namu na wannan lokaci suka kawo ƙarshe. Sai dai tun da farko kun riga kun ji cewa Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da mafi ƙarancin albashi na ₦70,000. Babban bankin Najeriya CBN ya ƙara kuɗin ruwa daga naira 26.25 zuwa naira 26.75. Diyar sarkin Dubai ta sanar da sakin mijin da ke aurenta saki uku, inda ta bayyana sakin a shafinta na Instagram. Da haka labaran suka kawo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidima domin ganin labaran sun zo maku, ni da na karanto, Abdullahi Garba Jani, nake cewa mu kasance lafiya.